Babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mommy ta ce ki rage tunani da damuwa fa, kada ki illata kanki. Addu'a ita ce mafita, ki ci gaba da yinta. Duk lokacin da kika ji bacin rai zai dame ki, sai ki yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai sanyaya miki ranki. To idan muka koma Jakara kuwa, bayan la'asar kwaɗan Binta ta shirya tsaf, ta dubi Humaira ta ce, to ina ga yanzu ya kamata a ce kin koma gida, na san dai koma me ke a ciki akwai. Ita antin ta kai maganar gida, don haka ki je din ki san me ke wakana, zai fa alkhairi sama da ci gaba da zama a nan. Na shiga uku, wallahi Allah gaba na faɗuwa yake, ba zan iya komawa ba. Na ce mai ki daina ambatan shiga ukun nan, hankalinki kike ƙara tayarwa, ki nemi taimakon Allah a madadin haka. Duk lokacin da kika ji faduwar gaban sai ki ambaci Allah ki tashi mu tafi. Haka nan Allah tilas ta miƙe da ƙyar, kafafuwanta sun yi masifar nauyi. Cira su take yi kamar mai tsohon cikin da ta kusa haihuwa. Suna fitowa bakin titi, Binta ta tsayar da mai adaidaita sahu ta ce masa Zaitawa zai kai mu. Suka shiga, ya ja suka wuce. Zugun Humaira ta a cikin adaidaitar ana tafiya, sab hankalinta baya tare da ita, ta tsinduma cikin wannan zazzarfan tunani dangane da abin da za ta riska a gidan da irin hukuncin da za a fuskanta. Hakan take hakaitowa a ranta har suka shigo layin nasu, bata san an shigo ba. Ji ta Binta ta taba ta tare da cewa, to kin ji dai duk abubuwan da na faɗa miki ko? Kada ki kuskura ki saba ko da guda ɗaya ne. Allah ya tsare, Allah ya rufa asiri, sai yadda ta yiwu. A tun kafin Binta ta kai ƙarshen maganar ta gaban Humaira ya ba da ras. Yanzu ne ma ta fara faduwar gaba, da can ba komai ta ji ba. Bugun zuciyarta ya ƙara sauri sosai. Kifa kanta ta yi akan cinyar Binta yayin da gumi ya fara karyo mata. Jikinta har ya fara yin ɗumi, alamun zazzaɓi na sanya rufe ta. Ganin wannan yanayin na firgici a tare da ita yasa Binta ta sauya kudurinta na kin shiga cikin gidan su Humairar. Hakan nan ta yanke shawarar daka kawarta ta har gaban Momi, ko ma me zai faru ya faru din. Dama dai abu ɗaya da zai hana ta shiga shine kada iyayen Humairar su zarge ta akan lalacewar yarsu, domin mafi akasarin lalacewar mutum silar kawace ko kuma aboki. To amma ba yadda ta iya, ba za ta iya barin ƙawarta ta cikin wannan yanayi na damuwa ba marar tabbas. Don haka sai ta ce, ya isa haka, tashi za mu shiga tare da ke har cikin gidan. Amma ya kamata ki sai da kanki, kada mutane su fahimci wani abin. Wannan magana ta Binta ta dan ba wa Humaira ƙwarin gwiwa kaɗan, saboda ta san ko banza ba za a fara yi mata faɗa a gabanta ba, sannan kuma Bintar za ta ba wa Momi haƙuri. Idan kuwa har haka ta faru, to zafin da Momi ta ɗauka zai ragu. Don haka sai ta kwarara a jikinta ta yunkura ta sauko daga adaidaitar suka shiga cikin gidan. Binta ta kwaɗa sallama, assalamu alaikum. Daga cikin falo Anti Sakina ta amsa, sannan ta fito don ganin waye. Ido suka hada da Humaira, wata harara mai tsananin razanarwa ta aika mata. Yayin da ita kuma Humairar ta tsaya ta kaɗa da sunkuyar da kai ƙasa. Binta ta ce, sannu, ina yini? Rara kawai Anti Sakina ta bi ta da ita, bata ce komai ba. Binta ta dora da cewa, to Humaira, na kawo ki har gidanku, idan kin ji abin da na faɗa miki kuma kin yi aiki da shi, na tabbata su Momi za su yafe miki. Ta faɗa tare da juyawa za ta fice, Humaira ta riƙe ta gam. Anti Sakina ta dubi Binta a wulakance ta ce, ke idan kuma wace ce ke da har kike ba da tabbacin za a yafe mata? Ai daga gani duk ƙwaryar sama ce da ta ƙasa, lalatattun banza kawai. Binta ta ji zafin maganar nan matuƙa, amma sai ta dake zuciyarta har da suke murmushi, amma fa na da kai ta ce, an take yi haƙuri, duk abin da ya faru ya riga ya faru, kaddara ta riga fata. Na sani yanzu kalamai na ba za su iya gamsar da ke komai ba, abu ɗaya zan maimaita miki shine ki yi haƙuri, ni kawar Humaira ce, a makaranta muka haɗu, ko da ba ni da hannu cikin wannan al'amari, ke hasali ma ba dan ita ta faɗa mini da bakinta ba, to wallahi Allah musu zan yi cewa sharri ne aka yi mata. Humaira ba ta kula kowa a makaranta, mu biyu muke tarayyar mu, kowa ya sani. A yadda ta yi mini bayanin abin ya faru, ba ta da laifi, azalce da ibtila'i suka faɗa mata. Kuma ko da Humaira na da laifi, to shi fa Usman din ya fita, bai kalli matsayinta ba a wajensa, tamkar kanwarsa ta ciki ɗaya take. Ai ana barin halakko dan kunya. Ko da ma a ce halinsa ne haka, to babu shakka da ya duba halacci da ya kau da kansa a kanta, ko da kuwa ita kai kanta wajensa. Bare ma na sani wallahi azum babu yardarta a cikin wannan lamari. Saboda haka ina ƙara roƙonki a karo na biyu, dan girman Allah ki yi haƙuri ki yafe wa kanwarki. Wannan magana a kashe ta a cikin gida, kada ɓacin rai ya sa a yi abin da suna zai ɓaci.
Momi da ke cikin falo ta jiyo dirin sautin maganar Binta, amma bata ɗauki murya ba, sannan bata fahimci zancen ba. Don haka sai ta ce, yaya aka yi ne, waye? A washe Momi na nan ma, Binta ta faɗa, nan suka ranka ya cikin falon. Humaira ta rakaɓe daga bakin ƙofa tana zubar da wasu marayan hawaye masu tsananin ɗumi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin tsananin tsoro da firgici. Babu shakka siffofin nadama sun bayyana ƙarara tare da ita. Ina yini Momi, ya gida? Binta ta faɗa cikin yanayin damuwa.
Ta sunkuyar da kanta ƙasa cike da zaƙuwar jin yadda momin za ta amsa mata. A tunaninta dai za ta sha magana fiye da wacce Anti Sakina ta faɗa a muni. To amma abin mamaki sai ta ji saɓanin hakan. Cikin karamci da mutuntaka momi ta ce, "Lafiya ƙalau, Binta." Jin hakan ya bata ƙwarin gwiwa ta gyara tsugunnan da ta yi ta ce, "Momi, na san kin fi kowa sanin halin Humaira duk faɗin duniyar nan. Kuma na san baki taɓa ganin wasu alamomi da za su sa ki yi zargin Humaira da aikata irin wannan laifi ba. Ina son ki duba wannan dalili ki karɓi uzurinta. Wallahi azum ko a makaranta ba ta da saurayi, ba ta kula samari. Wannan abu kaddara ce, kuma kamar yadda ta yi mini bayani, shi Usman din shi yayi amfani da dabaru ne kafin ya iya cin nasara a kanta. Ina roƙon ki momi, dan girman Allah ki yafe wa Humaira." Binta ta ɗan yi shiru domin ta huta yayin da momi ta shiga nazartar zantuttukan maganarta. Ta taɓa zuciyarta sosai. Kalamai ne masu matuƙar nauyi wanda ba kasafai ake jin su daga bakin mai ƙarancin shekaru irin Binta ba. Nasiha ce mai kyau kuma ta daure ta da jijiyoyin jikinta. Babu shakka abin da ta faɗa game da Humaira gaskiya ne. Wannan ne tunanin da momi ta yi yayin da Binta ta ci gaba da cewa, "Ke Humaira, ga momi nan, ki bata haƙuri, ki nemi yafiyarta, sannan ita ma anti ki roƙe ta ta yafe miki." Kuka kawai Humaira take, idanuwanta sun kumbura sun yi jajir. Kanta ya fara mata ciwo, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe mata. Binta ta miƙe tare da cewa, "To ni na tafi, Allah ya rufe asiri, Allah ya ƙara kiyayewa." Humaira na durƙushe tana barin hawaye, mintuna kamar 5 zazzaɓin nan ya gama rub da ita. Su ukun sun yi zagon kowa da irin nau'in raɗaɗin da yake ji a ransa. Zuwa can Anti Sakina ta nisa tare da cewa, "Ni ban ga rashin yardar ki a wannan lamari ba, munafuka ce ke. Kin ɓoye mana hakikanin halayenki ne. Idan duk jikina kunnuwa na ne, ba zan taɓa yarda babu amincewar ki ba don kina matsayin yar uwata, saboda akwai wata rana da kika taɓa zuwa gidana bana nan. Kika yi jira na, bayan na dawo na iske ki kina barci cikin wani yanayi. Tun a wannan lokacin ne zargin faruwar irin haka. Ba irin tambaya da dabarar da ban yi miki ba akan ki faɗa mini gaskiya, amma kika ki." Ta ɗan tsahirta da yin magana yayin da momi ke girgiza kai haɗe da jinjina lamarin. Takaici da bakin ciki sun hana ta cewa komai. Anti Sakina ta mayar da dubanta ga momi ta ci gaba da cewa, "Momi, Usman ba shi da hali mai kyau, zai iya aikata abin da ya fi wannan ma. Idan da kanwar sai ya aikata haka ma ba zan yi mamaki ba. Ina haƙuri ne da shi, ban taɓa kawo muku korafinsa ba. Amma neman matan banza yake, baya kwana a gida sosai, sai ya riƙa yi mini ƙaryar aikin kwana aka mayar da shi. Sannan baya jin nauyin yin waya da matan a gabana. Duk waɗannan na bar su ne a raina domin bana son yadda ni raina yake ɓaci kuma naku ya riƙa ɓaci. Addu'a nake kawai Allah ya kawo mini mafita, ya yaye mini wannan bakar kaddarar, kuma addu'a ta ta karɓu. Zama tsakanina da Usman ya kare har abada." Wani dunkulelen abu ne ya taso wa Humaira ya zo daidai kahon zuciyarta ya tokare. Ga ciwon kai da zazzaɓin nan suna tsananta. Yunkurawa ta ta miƙe da nufin ta isa gaban momi ta bata haƙuri. Taku ɗaya biyu ta daga kafa kafin ta aje, taku na uku ta yanke jiki ta faɗi. Bayan ta daina ganin komai numfashinta ya ɗauke cak. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," momi da Anti Sakina suka furta a tare cikin kiɗima. Da sauri Anti Sakina ta matso kusa da Humairar da ke kwance sheme sheme tamkar gawa. Ta kai hannu ta kama ta da nufin ta tashe ta, ji ta yi zafi mai tsanani ya ratsa tafin hannun. Sai firgicin nata ya ƙara ta'azzara. Duban momi ta yi ta ce, "Ai ba ta da lafiya ma, zazzaɓi ne a jikinta kamar wuta," ta faɗa tare da jan Humaira jikinta ta rungume. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne? Wace irin jarabawa ce take shirin faruwa da mu?" Momi ce ta faɗa haka cikin tsananin firgici game da matsowa wajen da Humaira take. Bayan ganin wani jini yana naso ta ƙasan Humairar wajen cinyoyinta, gyara kwanciyar Humairar da Anti Sakina take yi, sai ita ma ta yi tozali da wannan jini. Nan farazanar ta ta tafata momi. "La ilaha illallah," ta faɗa cikin wani irin kuka mai tsananin tayar da hankali. Sannan ta ci gaba da cewa, "Usman, Allah ya isa tsakaninmu da kai." Momi kuwa salati da sallar lami kawai take. Anti Sakina ta miƙe da sauri ta zari hijabin ta sai titi. Ta taro mai adaidaita sahu domin a ɗauki Humaira zuwa asibiti. Cikin sa'a ko mutum na farko da ta tsayar ya biyo ta zuwa lungun nasu. Tun bai gama tsayawa ba ta dire ta nufa cikin gida. Tana shiga suka ɗan gyara wa Humaira jikinta. Suka rubanya mata zannuwa sakamakon jinin na ci gaba da zuba. Anti Sakina ta saba ta a baya ta fito da ita zuwa cikin adaidaitar. Kai tsaye asibitin Murtala suka nufa, sashin ba da kulawar gaggawa. Har lokacin Humaira a suma take, babu alamun numfashi ba a tare da ita. Sannan kuma jinin nan na ta ambaliya ta gabanta. Da shigar su kuwa cikin sa'a aka wuce da Humaira ɓangaren kula da masu ciki. Hakan dai ya so ya ba wa momi mamaki, to amma kuma ba abin mamaki ba ne. Sai abin da binciken likitoci ya nunar. Likita ya baza komarsa akan Humaira ya fara bincike irin nasu na masana harkar lafiya. Gabanin hakan dai ya fahimci su ma ta yi.
Don haka na'urar taimakawa numfashi aka saka mata kafin daga bisani ya ɗora da bincikar sauran cututtukan da suke damunta. Fiye da mintuna 45 likitan ya kwashe yana ta gwaje-gwaje. A ƙarshe dai binciken ya bayyanar da cewar jininta ne ya hau sosai bisa matsananciyar damuwar da tsoro da ta shiga. Kuma a sanadiyar hakan ne ma cikin jikinta wanda ya kai tsawon watanni 3.5 ya zube. Shine musabbabin zubar jinin na gabanta. Wannan shine sakamakon farko da ya bayyana. Kuma kamar haka likitan ya sanar da su Momi, nan dai ya rubuta musu magunguna da allurai, ya ce a yi sauri a nemo su. Anti Sakina ta karɓi katin ta fita bakin asibitin. Shagunan da ake sayar da magunguna har tuntuɓe take saboda tsananin sauri. Ta tsaya cikin hanzari ta koma ta kai. Allurai kawai aka yi wa Humairar tukunna, yayin da aka ijiye magungunan sai ta farfado. Momi ta yi matuƙar girgiza da jin cewa Humaira na ɗauke da ciki watanni 3. Abin ya tsaya mata a ƙahon zuciyarta, yana ƙoƙarin kifar da ita. Amma sai Ubangiji ya tallafe ta da agajinsa, ta riƙa maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka ita da kanta ta zargi kanta akan saken da ta yi har Humaira ta yi ciki ba tare da ta ga alamu ba tun farko. Sai yanzu ta fara hakaito tsawon lokacin da bata ga Humaira cikin al'ada ba. Domin duk watan duniya idan Humairar tana al'ada, Momi takan gane kasancewar ciwon mara da ke addabar Humaira na yini ɗaya ko biyu haka. To amma kusan watanni 3 kenan rabon da ta ji Humairar ta yi mata korafin ciwon marar. Wannan tunanin Momi ta yi lokacin da ta zuba uban tagumi. Anti Sakina ce ta katsa tunanin ta hanyar cewa, "Momi, bari na kira Abba na faɗa masa ko?" Bata iya amsa mata ba sai wani numfashi da ta sauke haɗe da ajiyar zuciya. Anti Sakina ta zaro waya ta lalubi lambar Abba ta kira shi. Bayan sun gaisa ta ɗora da cewa, "Abba, dama Humaira ce bata da lafiya, ka gan mu nan a asibitin Murtala ɓangaren emergency." "Subhanallah, me ya same ta kuma? To Allah ya sauke, gani nan zuwa. Dama yanzu muke shirin rufe shago." "To shikenan, sai ka ƙara so ɗin," ta faɗa tare da kashe wayar, sannan ta dubi Momi wacce ta gaza yin magana. Sai dai tsantsar tunani. Su duka biyun zugum suka yi, yanayin su kawai ya isa ya labarta muku abin da ke cikin zukatansu. To a can kuwa likita ne ya haɗa wa Humaira allurai haɗi da saka mata na'urar oxygen domin taimakawa numfashi. Dab da magariba sai ga Abba ya iso shi da Najib. Daidai lokacin ana kiran sallah a masallacin asibitin. Sallar suka fara yi tukunna, sannan suka isa wajen su Momi. Bayan ya kira Anti Sakina ta yi musu iso, Najib ya gaida Momi cikin girmamawa. Sannan ya tambaya yaya mai jikin. Abba ya tambayi Momi me ke damun Humairar. Bata faɗa masa hakikanin abin da ya faru ba saboda ba shi kaɗai ya zo ba. Sannan kuma tana gudun kada ya ce zai yi faɗa har ya tara musu jama'a. Don haka sai ta ce masa, "Wallahi dai larura ce, ga ta nan kuma na zaune a gida sai ta jiri ya kwashe ta ta faɗi, daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba har yanzu nan. Likita ya ce wai jininta ne ya hau." "Subhanallah, hawan jini kuma? To Ubangiji Allah ya bata lafiya, Allah ya sauke." Najib ma ya kaɗu sosai da jin ciwon da masoyiyar tasa take fama da shi. Addu'o'i ya ƙara yi mata na fatan samun sauƙi cikin gaggawa. To da alama ba za su samu sallama da wuri ba, kasancewar jikin marar lafiyar na da tarin matsaloli muhimmai, domin a sanadiyar zubewar ciki akwai buƙatar a yi mata hoto. Saboda haka sai Anti Sakina ta biyo su Abba gida domin ta ɗaukar musu kayayyakin da za su yi amfani da su a yayin zaman asibitin kafin a sallame su. To wannan kenan. Idan muka koma wajen gogon naku, ko tun fitar Anti Sakina yake kwanciya rasa me ke masa daɗi. Shi ma ya san ba shakka ya tafka kuskure, tunani yake, to sai dai tunaninsa ya bambanta da nasu. Shi yana tunanin abin da zai faɗa wa iyayensa ne idan suka fahimci baya tare da matarsa. Shin me zai faɗa musu? Wannan ne tunaninsa, amma san babu nadama a tare da shi. Sai dare sannan ya tashi yawan kaya garkama gidan ya fice abinsa. Barikin sa ya nufa kamar yadda ya saba. A ranar mako gida bai dawo ba, can ya kwana ya hantse da matansa na banza. A asibiti kuwa misalin ƙarfe 2 na dare numfashin Humaira ya fara daidaita. A lokacin har ta farka, tsintar kanta ta yi kwance a cikin asibiti. Ta yi ga dama da hagu ta ga duk marasa lafiya ne kwance falulu. Mintuna kamar 5 da farkawarta wata ma'aikaciyar asibitin mai kula da masu jinin jinya ta shigo katafaren ɗakin mai ɗauke da gadajen kwantar da marasa lafiya sama da 40. Kuma kowanne gado da ɗan adam ne kwance yana karɓar kulawa. "Sannu, ya jikin naki?" ma'aikaciyar ta faɗa lokacin da ta isa kusa da gadon Humaira. Ba ta iya furta komai ba sai dai kallo da ta riƙa bin matar da shi. Duk kuwa da cewa ta yi yunƙurin yin maganar, amma sai ta gaza, gashi tana da buƙatar sanin wanda ya kawo ta asibitin. Motsawa ta yi da nufin ta miƙe ko da zaune ne, sai ta ji cikinta da marar da sun ɗauki wani azababban ciwo tamkar za a zare mata rai. Yayin da ta ji wani abu mai ɗumi yana fita ta gabanta yana kwaranya jikin cinyoyinta, da yake a kwance take ba ta iya ganin ko menene. Jini ne ya sake balle mata, ta fara murƙususu saboda raɗaɗin ciwon. Da sauri ma'aikaciyar nan ta juya ta nufi ofishin babban likitan da ke aikin dare, ta sanar da shi, tare suka juyo zuwa ga Humaira. Nan dai likitan ya yi 'yan siddabarinsa na masana kiwon lafiya. Ciwon ya lufa wa Humaira, sannan kuma jinin ya tsaya da zuba har ta samu damar komawa barci.
Washe gari da sassafe ta tashi, likitan ya sake dawowa duba marasa lafiya. Kafin ya mika ragamar aikin ga wanda zai karɓe shi, wato wanda zai yi aikin rana kenan. A nan ne ya umarni da lalle a je a yi wa Humaira hoton ciki. To sai yanzu da safen ne Humaira ta samu zarafin ganin su Momi, da yake marasa lafiyar ɗakin su daban, su ma masu jinya sashin su daban. Sai dai sukan shigo lokaci zuwa lokaci domin duba majinyatan nasu. Anti Sakina a kage take ta ga yaya ta ga ta yi tozali da kanwar tata, nan ta ji yaya jikin nata. Suna isa suka iske ta ido biyu kwance tana kalle-kalle. Sanni, yaya jikin naki? Anti Sakina ta faɗa daidai lokacin da ta zauna gefen gadon da Humaira take kwance tana shafa mata kai. Cikin siririyar murya a hankali Humaira ta ce, da sauƙi Momi, dan Allah ki yafe mana, mutuwa zan yi. Ina Abba yake? Ku yafe mana laifukan da na yi muku, ne mutuwa zan yi. Momi ta ce, ki daina fadar haka, Allah zai baki lafiya, cuta ba ita ce mutuwa ba. Sai kwana ya ƙare, mun yafe miki duniya da lahira. Wasu siraran hawaye masu tsananin ɗumi suka sako kan kuncin Anti Sakina. Cikin yanayin tausayi ta ce, yaya kike jin jikin naki yanzu, yaya ciwon marar? Da sauƙi yanzu, ba sosai ba yake mini, Anti ki daina kuka. Anti Sakina ta share hawayenta ta ce, to alhamdulillah, yanzu ma idan an jima za mu je a yi miki hoton marar domin a tabbatar da babu wata matsalar. Allah ya ƙara sauƙi. To tun jiya da daddare da Najib ya koma gida ya sanar da mahaifiyarsa an kwantar da su Humaira asibiti. Ta so tun a daren ta zo, to amma hakan bata samu ba. Don haka yau tun asubar fari ta tashi ta haɗa kayan karin kumallo sosai tare da Najib ɗin suka taho asibitin. Su kam su Momi ba ma ta abincin suke ba, burin su dai bai wuce na ganin Allah ya tashi kafaɗin Humaira ba. Shi ma Abba a nasa ɓangaren abincin karin kumallon yake tunanin kai musu. Shiryawa ya ɗauki wani katon plus ɗin shayi ya je wajen masu shayi aka cika masa shi fal. Sannan ya sayi manya-manyan biredi guda biyu da madara gwangwani biyu ya nufi asibitin. Zuwan su Najib bai wuce mintuna 10 ba sai shi ma Abban ya iso. Nan dai aka yi gaishe-gaishe, aka yi wa Humaira sannu da jiki, abin sha'awa har hira aka dan taɓa da ita. Momi da Abba suka ɗan keɓe wuri guda suka saka labule. A nan take sanar da Abba dukkan abubuwan da suka faru tun daga farko har ƙarshe. Ya yi matuƙar kaɗuwa da jin irin ɗanyen aikin da Usman ya yi, ya fi ji zafi matuƙa a ransa. Shi ma kamar su Umomi matakin barwa mai duka ya ɗauka shi zai yi masa hisabi. Kafin Abba ya tafi ya kira Anti Sakina ya yi mata nasiha mai ratsa jiki da kwantar da hankali. Ki yi haƙuri, ki ɗauki dangana, Allah zai saka miki da gaggawa akan mijinki. Domin ya zalunce ki, sannan kuma kada ki riƙe 'yar uwarki a zuciya, kaddara ce ta faru. Ubangiji yakan jarabci bawa da masifu iri-iri, ita kanta Humairar hakan jarabta ce a tare da ita. Saboda haka kada ki saka damuwa ko tunani a ranki, Allah yi muku albarka. Ta amsa da amin Abba, na gode sosai, kuma insha Allah zan yi dukkan abin da ka umarce ni. Dama ban riƙe Humaira a raina ba, na san halin Usman sosai. Neman mata yake, yaudarar ta zai yi ta hanyoyi da dama har ya ga ta aminta da shi. Fatan mu dai Allah ya bata lafiya. Yau wato madalla. Abba da Najib sun dan jima a asibitin kafin daga bisani su tafi. To da yake kowa ya yi shirin fita kasuwa ne, tare suka wuce. Mahaifiyar Najib kuwa a nan asibitin ta zauna tare da Sumomi har kusan ƙarfe 11 na safe, sannan ta koma gida. Bayan Sumomi sun karya har da ita kanta Humairar mata dan kurɓi ruwan ɗumin sama-sama, sai aka je wajen da za a yi mata hoton. Sakamakon ya nuna babu komai a cikin mahaifar kuma jinin ya tsaya da zubar. Abu ɗaya yanzu ya bayyana shine jikinta babu ƙwari sam. Tafukan hannayenta sun yi fari alamun rashin jini wadatacce a jikinta. Gwaji aka yi mata, hakan kuma ta tabbata, akalla ana buƙatar a ƙara mata jini leda guda. To fa ana wata sai ga wata, daga wannan sai wannan. Nan take an ta Sakina ta ce a ɗauki nata jinin a gwada, idan zai yi sai a ɗiba a ƙara wa Humairar. Aka ɗauki samfurin jinin aka gwada, san ba zai yi ba, kuma ko irin a yi musayar nan da wani ma ba zai yiwu ba. Ita ko Momi ba ma a jarraba ɗaukar nata ba saboda larurarta. Anti Sakina ta rikice sosai, ta shiga damuwa. Nan ta kira Abba a waya ta sanar da shi. Kai tsaye yayo wa asibitin tsinke, yanzu ma dai tare da Najib suka sake zuwa. Da zuwan su likita ya ɗauki jinin Abba aka gwada, shi ma hakan take. Wato ba zai yi wa Humaira ba. Najib da ke wajen ya dubi likitan ya ce, to ko za a jarraba nawa a gani ko zai yi? Me zai hana, likita ya faɗa. Dan aka ɗauki jinin Najib ɗin, cikin sa'a ko shi jinin nasa irin lamba ɗaya ɗin nan ne. Wato dai zai iya yi wa kowanne mutum jininsa. Lita guda aka kwasa a jikinsa, aka nufi ɗakin tantancewa aka yi duk gwaje-gwajen da za a yi, babu wata matsala a tare da shi. Misalin ƙarfe 2 na rana mahaifiyar Najib ta yi abinci mai rai da lafiya ta kawo wasu Momi. A lokacin an fara ƙara wa Humairar jini, kuma su Najib ba su kai ga barin asibitin ba sakamakon likitan ya ce kada ya yi garajen yin tafiya ko kuma wani aikin, kasancewar an taɓa jininsa akwai buƙatar ya huta sosai. Ikon Allah, ashe dai abin babba ne haba. Haka har da ƙarin jini, mahaifiyar Najib ta faɗa lokacin da Momi ta kai ta da nufinta sake ganin jikin Humairar. Wallahi kuwa kin ga dai lamarin Ubangiji. To dama wai bata da lafiya ne ko kuwa?
Wallahi lafiyar ta kalau fa. Jiya jiyan nan da rana ta yanke jiki ta faɗi a suma, to daga wannan faɗuwa ne kuma sai abubuwa ke faruwa, daga wannan sai wannan. To Ubangiji Allah ya sauke, Allah ya sa zakar jiki ce. Amin. Kuma an sa ki ɗawainiya, Allah ya saka da alkhairi. A haba dai, wallahi babu komai, ai an riga da an zama ɗaya, wannan duk yi wa kai ne. Sai bayan la'asar suka tafi gaba ɗaya, wato da Abba da Najib da kuma ita mahaifiyar Najib ɗin. Suka koma kasuwa, ita kuwa ta yo gida. Wannan kenan. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.